من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muke ɗauko wasu abubuwa muhimmai a cikin musulunci da kuma abin da suka shafi rayuwa ta yau da kullum. Kafin sannan, akwai ɗan wadai Alhaji Ado Ya Kasi, ya ce a taya shi da addu'a akan wata buƙata tasa. Ɗan uwa saka shi a cikin addu'a, Allah ya biya masa bukatarsa ta alkhairi, da dukkan wani musulmi da yake da buƙata. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi, da abin da yake damun mu da wanda muke buƙata a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Duk musiba da kuma abin da yake na tashin hankali da kuncin rayuwa, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya sauƙaƙa. Sannan a cikin abin da za mu magana a kansa, akwai wani malami da ake kiransa daga cikin malamai wanda ya magana akan wani wata makala muhimmiya. Wannan ba Allah sunansa Sa'id bin Salim Darmaki, Allah ya kare shi. Ya yi magana akan kissoshi, abin da ya kira shi ne durusun wa ibarun min qissati Qarun, wasu darussuka da izina da za a ɗauka daga cikin kissar Ƙaruna. Kamar yadda an san tarihinsa, wannan ba Allah Ƙaruna, wanda Allah ya faɗe shi a cikin Alkur'ani, ayoyi da yawa an yi magana a kansa. Kamar misali inda Allah yake cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Da kuma inda Allah yake cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin, da makamantan irin waɗannan aya. Bayan ya yi godiya ga Allah maɗaukin sarki da kuma neman taimakonsa da neman gafararsa, ya nemi tsari daga sharkan kawunanmu da kuma munana ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye da shi babu mai batar da shi, wanda ya bata kuma babu wanda zai shirye da shi. Sannan ya ce ina shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma ina shaida Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alkhairin shirya ita ce shiryar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kagar da su a cikin addini, domin dukkan abin da aka kagar da shi bid'a ne, kuma dukkanin bid'a bata ce. Sai ya ce wa ba'adu, bayan haka, fa inna rabbal alamin subhanahu wa ta'ala ibtalana bi fitnatin azimatin. Hadhihi fitnatu fi dunya wa hiya fitnatul mal. Hadha al mal ahabbahu al ibadu wa tanafasu fi tahsilihi wa istismarihi wa jam'ihi wa ziyadatihi. Yace hakika Allah maɗaukin sarki ya jarabce mu da wata jarabawa mai girma. Wannan jarabawa a cikin duniya ita ce fitina ta wannan dukiya, domin dukkanin bayi sun so abin da yake na wannan dukiya ɗin, suna munafasa da yegeniya wajen tara wannan dukiya da kuma istismarihi wa jami'ihi wa ziyadati, da ƙoƙarin koyaushe a ƙara tattara wannan dukiya da kuma ƙara yawanta. To wannan shine abin da yawanci abin da Allah maɗaukin sarki ya jarabci mutane da shi. Allah yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Ma'ana an ƙawata wa mutane shan abin da san abubuwan da yake na sha'awai sha'awai na daga mata da 'ya'ya da abin da yake qanatil muqantarati, dukan abin da ya shafi dukiya, fidda, ɓangaren azhab wal fidda, azurfa da dinare da gwal gaba ɗaya, wa abubuwan da kuke amfani da shi a matsayin kuɗinku na kowace ƙasa, to wannan shi ake nufi wal khailul musawwamati wal anami wal harth. Khailul musawwama shine dukkan wani abun hawa da mutum zai hau wanda Allah ya hore masa, wanda kuke amfani da shi, kamar yanzu mota ko abun hawan da ake amfani da shi.
Wal an'ami wal hars, da kuma dabbobi da gonaki, abin da ya shafi arziki na gona. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan fa jin daɗin rayuwar duniya ne. Wallahu inda husnul ma'ab, Allah madaukin sarki abin da yake ma'ana makoma mai kyau tana wajensa. Wata aya Allah yake cewa wa yuhibbuna al-mala hubban jamma, hakika su mutane suna son dukiya so wanda yake mai tsanani. Qala alayhi salatu wassalam, inna likulli ummatin fitnatan wa inna fitnata ummati fil mal. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika kowace al'umma tana da fitina, tana da jarabawa. Hakika fitinar da take a cikin al'umma tana cikin dukiya, shine kuɗi. A cikin kuɗi Allah ya jarabci al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shari'atan wada'atil mabadi'ul amma bi hadzal mali wa tariqut ta'amuli ma'ahu wa min zalika. Shari'a ta sanya wasu hanyoyi na gaba ɗaya ga wannan ita dukiya da kuma hanyar da ya kamata a yi mu'amala da ita. Daga cikin hanyar da ya kamata a tafiyar da dukiya shine annal mala fil haqiqati huwa malullahi azza wa jalla, malikahul haqiqiyu huwa Allah. Haƙiƙa ita dukiya a cikin haƙiƙa dukiya Allah ce, wanda yake mamallakinta ya mallake ta shine Allah madaukin sarki. Wa nahnu mustakhlifuna fihi, mu ana sanya mu ne khalifofi, ana wakilta mu ne akan wannan dukiya, amma ba dukiyar bace, asali dukiya Allah ce. Allah yake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku yi imani da Allah da manzansa, ku ciyar daga abin da Allah maɗaukin sarki ya sanya ku kalifofi a cikin sa, ma'ana wakilai aka ɗora ku akan wannan, amma ba naku ba ne. Ma'ana falmalikul haqiqi bi hadhal mal wallahu azza wa jalla, wanda yake ya mallaki wannan dukiya a cikin haƙiƙa shine Allah maɗaukakin sarki. Wa huwa allazi yaqsimuhu bainal ibadi, kuma shine yake raba wannan dukiya ga tsakanin bayi. Allah ya ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah maɗaukakin sarki yana yalwata arziki ga wanda ya so da kuma wanda zai kuntata wannan arziki, ya takaita arzikin a gare shi daga cikin mutane, wani a bashi, wani a hana shi. Akwai hikimomi a ƙarƙashin wannan. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna ma ana qasimun wa khazinun wallahu yu'ti. Haƙiƙa ni fa alqasim ne, ma'ana mai rabawa ne, sannan mai tattarawa ne, mai tsarewa ne. Allah shi yake bayarwa. Wal abdu sayakuzu min hadha al mali ma qaddara Allahu azza wa jalla lahu min duni ziyadatin wala nuqsanin, bal lan yamuta ahaduna hatta yastakmila rizqahu kamilan. Saboda haka hakika shi bawa da sannu zai, ma'ana zai samu abin da yake na dukiya wacce Allah maɗaukin sarki ya kaddara a gare shi, ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba. Har ma mutum ba zai, rai ba za ta taɓa mutuwa ba, wani ɗaya daga cikinmu da zai mutu face sai ya kammala cinye arzikinsa wanda Allah maɗaukin sarki ya rubuta a gare shi, rizqan kamilan, ma'ana rizqahu kamilan, har sai ya gama cinye shi arzikinsa gaba ɗaya, sannan zai bar duniya. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu ittaqullaha wa ajmilu bidalabi fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abta'a anha fattaqullaha wa ajmilu fi dalabi kuzu ma halla wa da'u ma haruma. Manzo Allah yake cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema, ku kyautata cikin neman da kuke na abincinku, dukiyar da kuke nema a kyautata, ya zamto ana neman kuɗi ta hanyar da ta halatta, hanya mai kyau. Fa inna nafsan lan tamuta, manzala yake cewa hakika farai ba za ta taba mutuwa ba hatta tastawfiya rizqaha, har sai ta gama cika arzikinta, ta gama cinye wannan arziki da Allah ya rubuta wannan rai. Wa in abda anha, ko da kuwa wannan arzikin ya yi jinkiri a gare ta bai zo ba, to sai ta gama cinye iya arzikin da Allah ya rubuta wannan rai. Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi.
Manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata a cikin neman ku, zuma halla wa da'u ma haruma. Manzo Allah ya ce ku ɗauki abin da aka halatta muku, ku bar abin da yake an haramta wajen wannan nema ɗin. Farizquka saya'atika ballan tamuta fi hadhihi dunya wala takhruja illa wa qad akhadhtu aw illa wa qad akhadhtahu kullahu bila nuqsanin. Aka ce lalle arzikinka da sannu zai zo wajenka ya same ka, kuma ba za ka mutu ba daga wannan duniya, ba za ka fita daga wannan duniya ba face sai ka samu wannan arzikin naka baki ɗayansa ba tare da an samu naƙasu ba. Wa inna rizqal abdi la yatlubahu kama yatlubahu ajaluhu. Haƙiƙa arzikin mutum, arzikin bawa yana neman sa, zai ta neman sa, zai ta neman sa, kamar yadda ajalinsa yake neman sa. To haka arzikin kowa yake neman sa a kullum, kullum neman sa yake har sai ya cin masa, ya same shi. To don haka duk abin da kaga kana yanayin da kake ciki, Allah ne ya kaddara. Ma'ana yanayin da kake ka samu ka tsinci kanka, Allah ne ya kaddara maka. Kuma kowa da arzikinsa, mutum ba zai gama cinye arzikinsa ba has, ma'ana ba zai mutu ba kai har sai ya gama cinye arzikinsa sannan zai bar duniya. Fa iza aiqana al-muslimu bi hadhihi al-umur hamalahu ala, idan mutum musulmi ya yaƙini da waɗannan abubuwa ko al'amura, to wannan al'amari yakan ɗauke shi ya kai shi zuwa waɗannan abubuwa. Na farko, Allah ya tsalal mala, ma'ana an ya tsalal mala min rabbihi subhanahu wa ta'ala, li'anna huwa allazi yamlikuhu fal mudi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ba wanda zai tambaya, ma'ana ya tambayi Allah maɗaukin sarki dukiya, domin shi ne mamallakin wannan dukiya. Allah shi yake bayarwa. Fala tas'alun nasal mala, kada ka tambayi mutane dukiya. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, kamar yadda maza Allah yake ga Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah madaukin sarki. Hatta fi diwani wa fi sadadiha, hatta fi daini kai wa fi sadadiha, allamana Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ad'iyati ma yasiru Allahu azza wa jalla bihi sadadad daini. Hatta ɓangaren abin da ya shafi bashi, wajen daidaita al'amarin bashin da yawa mutum yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'o'i wanda Allah madaukin sarki zai yassare, zai sauƙaƙe a gare mu wajen biyan wannan bashi, wajen daidaita al'amarin bashin da yake damun mutum. Manzo Allah yake cewa wanda bashi ya masa yawa ya rasa ya zai biya, ya yawaita wannan addu'a: Allah makfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Wannan addu'a ce mai tasiri ƙwarai ga wanda Allah ya jarabce shi da yawan bashi, bashi ya masa yawa ya rasa ya zai biya wannan bashi. To insha Allah idan mutum ya riƙe ta yana ta yawan yin ta da yin da ma'ana da maimaita ta, to Allah zai fitar da shi daga cikin wannan bashi. Kuma malamai suka ce wanda yake cin bashi, asali in za ka ci bashi ɗin ya zamto kana da niyyar za ka biya, to sai Allah ya taimake ka sai ka biya ɗin. Amma kada ka ci bashi da niyyar ba za ka biya ba, to wannan sai ga ba lalle Allah ya baka dama ka biya ɗin ba. To sai ya zamto larura ce ta sa za ka ci wannan bashi, kuma a zuciyarka insha Allah kana samu za ka bayar, to sai Allah ya taimake ka ka biya wannan bashi. Kai ya zamto ɗabi'a ka shine cin bashin mutane baka biyan su. Akwai wanda zai in ya karɓa a nan zai koma wani waje, gobe wani waje zai koma, ya tara wa kansa. In ya karɓi bashi baya biya, kuma wani yana da halin da zai biya ɗin. To wannan babban musiba ce a ce mutum ya mutu da bashi a kabarinsa, ya kwanta a cikin kabari. Yana daga cikin abin da yake hana mutum zaman lafiya a cikin kabarinsa bashi, al'amarin bashi, har sai an biya masa bashin da yake kansa. Akwai sahabi wanda ya rasu, aka kawo gawarsa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah har ya tsaya zai mai sallah, ya ce akwai bashi akan dan uwanku? Aka ce akwai bashi. Yace to ku je ku ya dan uwanku sallah, dan ba zan masa ba. Saboda haka sai wani ya ce na ɗauke bashin ya dawo kaina, bashin ya dawo kaina. Da saboda haka sai manzo Allah ya gabato ya mai sallah. Haka aka ci gaba da kwana ɗaya, biyu, uku, duk kowace rana manzo Allah sai ya tambaye shi ya ce kana ka biya masa bashin nan kuwa da ka ɗauka a kanka?
Ya ce ban biya ba dai har yanzu ya ma'aikin Allah. Akwai ba daɗi da yin mutuwar ba, har sai da ya haɗu da shi ya ce ka biya masa? Ya ce ya biya mai. Ya ce to yanzu ka sanya fatarsa daga azaba da aiki masa a cikin kabarinsa. To kaga saboda musiba ta bashi, abinda yake ake azabtar da mutum da shi a cikin kabarinsa shine bashi, har sai an biya mai wannan bashi. San samu inda hali, idan mutum ya mutu, a lokacin da ya mutu kafin a binne shi a biya mai bashin da ake bin sa, kuma mutum ya dinga bin bashin da yake bi da wanda ake bin sa, saboda mutuwa za ta iya kasancewa ba a san inda ka rubuta bashin da kake bin mutane ko suke bin ka ba, za a iya ɗauko a amfani da shi. Amma kana abu kai tsaye ba rubutu, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Allah ya ce idan za ku yi abin da yake bashesheniya, bashi tsakaninku, ku rubuta. Aka ce a samu shaida, wal yaktub bainakum katibun bil adl. Bayan an samu katibi, sakatare wanda zai rubuta da adalci, a samu masu shaida guda biyu, wastashhidu shaidaini min rijalikum. Aya ce mai tsawo a cikin Alkur'ani, wacce tafi kowace tsawo a cikin Alkur'ani, magana take duk akan bashi. In ka bibiye ta gaba ɗaya, za ga tana magana akan ka'idojin bashi, daga kaza sai kaza, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban, har baya, wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, aka ce ai jingina. To kaga wannan shi yasa aka ce bashi musiba ne, har da addu'arsa ta musamman wanda bashi ya masa yawa: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Saniyan, al'amari na biyu, idza alamna hadha al'amr fala yahsudu ba'duna ba'dan. To idan muka san wannan al'amari cewa arziki daga Allah yake, to kada sashen mu su wa sashe hasada akan abin da Allah ya ba wa kowa. Wala yabghi ba'duna ala ba'din, kada sashen mu ya ƙetare iyaka akan sashi, ko ta hanyar zalunci ko abin da bai kamata ba. Li'anna hadha al-insana ma aghnahu illa Allah. Li'anna hadha al-insana ma aghnahu illa Allah. Domin wannan mutumin ba wanda ya azurta shi sai Allah. Duk mutumin da ka gan shi da dukiya, Allah maɗaukin sarki ne ya azurta shi. Wa hazal insana ma afqarahu illa Allah. Duk wanda ka gan shi cikin talauci, ba wanda ya talauta shi sai Allah maɗaukin sarki. Wa fi zalika hikmatun, a cikin haka kuma akwai hikima ta Allah, wannan ya zamto mai kuɗi, wannan ya zamto talaka. Fallahu azza wa jalla la yuti biduni hikmatin. Hakika Allah maɗaukin sarki baya bayar da abu sai da hikima. Wala yamna'u biduni hikmatin, baya hanawa sai da hikima. Balil ma'ana bal lil hikmati. Wallahu la yazlimu ahadan min ibadihi. Hakika Allah baya zalunta kowa daga cikin bayinsa. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yake cewa, muwaddihan ba'dal hikam min ikhtilafir rizqi bainal ibad. A cikin maganar da Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yake magana, yana bayyana wasu daga cikin hikimomi wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin arziki da yake tsakanin bayi. Gwargwadon arzikin da Allah maɗaukin sarki ya ba wa bayansa, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. To akwai hikimomi da Ibn al-Qayyim ya faɗa a ƙarƙashin wannan. Yake cewa qad yakunu al-faqru li ba'din nasi anfa'u. Hakika yakan iya kasancewa talauci ga wasu sashen mutane zai fi musu amfani, a ba su a cikin wannan talaucin zai fi amfani a gare su. Wal gina li akharina anfa'u, wadata kuma da kuɗi zai fi amfani ga wasu mutane. Kama takunu sihhatu li ba'dihim anfa'u wal maradu li ba'dihim anfa'u, kamar yanda lafiya za ta zamto ta fi amfani ga wasu daga cikin mutane, rashin lafiya za ta fi amfani ga wasu mutane. To duk abin da kaga Allah maɗaukin sarki ya, akwai hikima a ciki. Wane ya zamto mai kuɗi, wane ya zamto talaka, wane ya zamto yana da lafiya, wane ya zamto ba shi da lafiya. To akwai hikima a cikin wannan. Wa ba'dun nasi ya'taqidu anna rizqa fil mali faqat. Wasu daga cikin mutane suna ƙudurce cewa wai arziki yana cikin dukiya ne kawai, sai mai kuɗi shine yake da arziki. Yace la, ba haka ba ne. Almalu juz'un min rizqi. Dukiya da ake gani wani yanki ne daga cikin arziki, ba ita ce arziki ba, ba ita ce kaɗai arziki ba. Kaunuka muslimun haza rizqun. Kasancewarka musulmi, wannan shi ma arziki ne. Ka zamto cikin musulunci musulmi, wannan babban arziki ne Allah ya maka. Wa ma'ana kaunuka ala sunnati haza rizqun. Kasancewarka akan sunna, Kana bin sunna manzo Allah, kana koyi da manzo Allah, shi ma wannan arziki ne mai zaman kansa. Asihatu rizqun, lafiya arziki ce. Azzaujatu rizqun, mata arziki ce, musamman mace ta gari. Wa ma'ana auladu su ma minar rizqi, ya'ya su ma suna daga cikin arziki. Sannan al'ilmu minar rizqi, ilimi shi ma yana da cikin arziki. Kulluha arzaqun, dukkan waɗannan abubuwa da ma wanda aka faɗa da wanda ba a faɗa ba suna daga cikin arziki da Allah madaukakin sarki yake ba wa bayinsa. Hazihi kulluha anwa'u arzaqin yamtati'u, ma'ana yatamatta'u biha al'abdu fi hadhihi al-hayatid dunya. Waɗannan abubuwa gaba ɗayansu suna daga cikin arziki wanda bawa zai iya jin daɗin rayuwarsa ta duniya da su. To saboda haka a cikin waɗannan ibra, abin da muka fara magana a kansa, akwai hikimomi da abubuwa muhimmai wanda yana da kyau za mu ji su insha Allah, ɓangaren abin da ya shafi kissa ta Ƙaruna. Kamar da aka sani, Ƙaruna Allah maɗaukin sarki ya ba shi dukiya, kuma ya yi ɗagawa, ya kauce hanya, ya yi abin da yi da wannan dukiya da Allah maɗaukin sarki ya ba shi. To akwai wasu kissu, ma'ana darasussuka da ya kamata a ɗauka a cikin wannan kissa tasa, da kuma izina akan abin da za a ɗauka a cikin wannan kissa tasa. Insha Allah za mu bibiya ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan hikimomi da kuma abubuwan da aka kawo na wannan kisa ta Ƙaruna, ma'ana Ƙaruna a lokacin Annabi Musa alaihi salam. Sannan abubuwa na gaba wanda za mu gama a kansu nan gaba shine dukiya a cikin addini da kuma a cikin abin da ya shafi duniya tana da wasu fa'idodi wanda akan iya samun su dalilin wannan. Kamar yadda muka ji a cikin bayani cewa arziki yana da nau'i kala-kala wanda Allah yake ba da shi ga bayinsa. Ita dukiya wani yanki ne daga cikin arziki, ba iya ita kaɗai ce arziki ba. Don wani yana da kuɗi ba za a ce mai arziki ba ne, sai dai idan ya haɗa abubuwa wanda suke masu ma'ana, wanda suke abubuwa masu kyau. Wala Allah yana da kuɗi, za a ce wani mai kuɗi ne, ba arziki ba. Yana da kuɗi, ta yiwuwa wannan kuɗin nasa baya amfanar mai da komai, baya aikin alkhairi, baya abubuwan da ya kamata, wala Allah baya tafiyar da wannan dukiya yanda ya kamata. Za a ce dai wani dai mai kuɗi ne, ba mai arziki ba, baya taimako, baya aikin alkhairi ga addinin musulunci da 'yan uwansa. To wani mai kuɗi ne, ba mai arziki ba ne. Mai arziki shine wanda yake tafiyar da dukiyarsa wajen yin aikin alkhairi da kuma taimakon addinin musulunci da 'yan uwansa musulmai, yana tafiyar da ita yanda ya kamata. Sannan kuma ba shi da wata, yana da wadatar zuci a zuciyarsa, ba shi da ruwa, zai iya bayar da abin da yake yana da shi. To wannan shine wanda Allah ya ba shi arziki. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda Allah madaukin sarki ya kare zuciyarsa da tsananin ruwa, a shuha kenan, to wannan su ne masu samun rabauta. Domin a shaitanu ya idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha, shaitan yana muku alƙawarin talaucewa, yana muku kuma umarni da alfasha, cewa in ka bayar zaka talauce, in kai kaza zaka talauce, in kai kaza zaka talauce. To arziki ne, wadata ce mutum ya tsinci kansa cikin masu bayarwa, domin bayarwa ita take ƙara haɓaka wannan arziki da kuma abin da yake na dukiyar bawa. Kamar yadda muka ji cewa dukiya wani yanki ne na arziki, kasancewa ka musulmi babban arziki ne, da kuma kasancewa ka kana koyi da manzo Allah shi ma arziki ne. Lafiya arziki ce, zaman lafiya arziki ne, ka zauna lafiya a garinka, a ƙasarka, a unguwarka, ka zauna lafiya da iyalinka da 'ya'yanka, ba wani wanda yake ɗaga maka hankali, wannan iya shi arziki ne. Ka zauna da lafiyar kama da Allah maɗaukin sarki zai baka, ba abin da yake damun ka na larura ko baka da komai, to wannan ya isa babban arziki. Domin wani an ɗora masa rashin lafiya ya rasa ya zai, da zai ba da dukiyarsa da komai abin da ya mallaka a bashi lafiya zai iya. Sai ba ka da lafiya sannan za ka san muhimmancin lafiya ɗin. In ba ka da lafiya za ka san muhimmancin ashe lafiya ma kanta arziki ce, zaman lafiya ce. Saboda haka in aka ɗora maka wani abu ɗan kaɗan a cikin gaɓarka, to sai ga lallai ashe lafiya tana da muhimmanci. To da haka mai amfani da irin waɗannan nau'ikan arziki da Allah ya bamu, kowane arziki Allah ya baka, ko lafiya, ko abin da yake arziki, ko ilimi da makamanci waɗannan, to kai amfani da su wajen taimakon addinin musulunci da kuma yin aikin alkhairi da wannan arziki da Allah maɗaukin sarki ya baka. Insha Allah lokaci na gaba za mu ji kuma wasu abubuwa da suka shafi wannan darasussuka da kuma izina da ya kamata a ɗauka a wannan kisa ta Ƙaruna.
Insha Allah muna fata Allah madaukin sarki Allah shirye mu, Allah gyara halayen mu da dukkanin al'umma baki ɗaya. Allah madaukin sarki ya sa mu cika da imani, wanda suka mutu Allah musu rahama. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
لا إله إلا هو، الله الله الله، لا إله إلا هو، صبح سبيل.